Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
A ranka daɗe, na kawo cikiyan 'yata ne.
Cikin eka.
Yau kimanin kwana 3 kenan ban ganta ba. Shi ne ce to bari in garzaya in zo police station da in kawo ƙaranta.
Ke to, ya sunanta?
Sunanta Hafsa.
To shekarar ta nawa?
Eh, shekarunta shekara 25 ne zuwa 24.
Ok, to shikenan. Amma wani irin kaya ta saka sannan kuma ta fita daga gida?
Eh, ta sa doguwar riga ne da ɗan gele haka.
Ok, to shikenan, yanzu da ka rubuta, za ka ba mu namban wayanka da sunanka kuma mu rubuta statement, idan oga ya dawo sai mu kirawo ka a waya.
To shikenan, na gode ranka daɗe.
Alhaji Mustapha, lokacin da ‘yarka ta fita daga cikin gida, kun yi faɗa da ita ne?
Wallahi ranka ya daɗe, babu wani faɗa da muka yi da ita. Mun rabu lafiya lau, babu wani matsala a tattare da ita.
Ya yanayin mu'amalar ta yake da ƙawayenta ko kuma samari?
Shi yasa tun a baya na mata katanga da samari da ƙawaye. Amma na taɓa ganinta da wani yaro lokacin da na hana ta zuwa makaranta.
Hafsat, ya gajiya? Kwana biyu. Wai ni kan tambaye ki. Me yasa kwana biyu ba kya shiga school ne?
Lafiya. Ni na hana ta zuwa.
Na bai na wuni.
Yawwa, lafiya ƙalau. Kai kuma waye?
Dama Abba, ni classmate ɗinta ne. So na ga kwana biyu ba ta shiga school ne, sai na zo nake tambaye ta.
Ai da kai ba za ka ƙara ganin ta ba. Kuma na san kana so ka san dalili. Kuma dalilin saboda rayuwar iskancin da muke so koya mata a makaranta shi yasa na hana ta zuwa makaranta.
Wallahi Abba, ba haka ba ne. Ga ta nan ka tambaye ta, kullum magana ta da ita bai wuce in mata nasiha ba. Amma da Allah Abba, ina neman alfarmar da a barta ta ƙarasa karatu sabila na kusa gamawa.
Haka ne, to sai ka je, sai na yi shawara zuwa abin da zan ci. Sai an jima.
Ba komai. Sai an jima.
Yawwa. Wannan kuma waye? Classmate ɗinka. Wa sunan shi? Shi kenan, shiga cikin gida. To ka je ranka ya daɗe. Da wannan yaron kawai na taɓa ganin ta da shi.
To shi wannan yaron a ina yake?
Eh to, ba zan iya sana yana yake ba, amma dai na tambaye ta ta ce wai cosmate ɗinta ne. Iya abin da ta ce muke.
To shikenan, ba damuwa. Za mu yi iya ƙoƙarin mu ganin cewa mun gano gaskiyar lamarin.
Ranka ya daɗe. Dan Allah ka taimaka. Wannan yarinya ita ke nan ta rage mu, mareniya ce. Rashin ta a kusa da ni matsala ne babba. A taimaka da Allah.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Aikinmu ne ai.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri.
Babu damuwa. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Ya aiki? Da Allah cikin ku wane ne Kamal?
Ni ne, lafiya?
Da Allah mu jami'ai ne daga headquarter muke. Don haka muna so da mu tafi da kai mu je ka ansa mana wasu 'yan tambayoyi.
Ma lafiya?
A lafiya ƙalau. Tambayoyi kawai je ansa mana, ba wani matsala.
Amar, Allah ka je ka sanar da Hajiya ka ce mana police station.
To Kamal.
Ga wannan, ka tafi min da shi.
Ka je kawai.
Wani sa.
Abin da ka sani ko sai mun kai ruwa rana da kai.
Wallahi, wallahi tallahi ranka ya daɗe, ban san inda Hafsat take ba. Wallahi.
Ka taɓa ganin inda mai laifi ya amsa laifi?
Assalamu alaikum. Abokina.
Abokina aka yi.
She kun fito?
Wallahi mun fito ya school.
Wallahi fa lafiya. Ranke daɗe, ina sallama ba za ki amsa ni ba ne.
Ba kai abin da za a amsa ba. Alƙawarin me muka yi? Akan za ka zo ka ɗauke ni. Amma baka zo ba. Tun da na zo makarantar da baka taɓa ɗauka ta mun yawo.
Abokina, wai me ke faruwa ne?
Ka gan shi? Can in jira zai zo ya ɗauke ni mu je fati mu je yawo ina ne, amma bai zo ba. Sai ya gaya min ba zai zo ba, sai in je in ci gaba da abin da nake.
Mata kenan. Watan ke kawai a dai ji daɗi kawai.
Shi ne magana, amma kullum karatu karatu, na gaji ba.
So ki yi haƙuri. Kin san yanayin school ɗin nan ne. Idan ka ce za ka tsaya kana yin abin da ba shi ya kawo ka ba, so za ka zo ka yi rasa duk wasu abubuwa da ka zo nema su. Ko ba haka ba?
To na ji ya isa, karatun nan kan ya zama ni ka daina min wani maganan karatu karatu, na gaji da ji.
To. Allah ya baki haƙuri. Rashin biya a dai 'yan mata. Hafsat, ni kin san me yake ban mamaki da kawai? Haba Hafsat. Wai yanzu saboda Allah ke abin da ya kawo ki makarantar nan ba za ki iya tsayawa ki yi shi ba kenan. Sai abin da bai shafe ki ba shi kike so?
Naji, amma ya kake son in yi? Ka sai da muke da Amina. Dole zan je birthday ɗinta, me a ciki dan naje? Ba na so ka daina gaskiya.
Ƙarya kike yi. Duk sauran fati fatin da kike zuwa shi ma birthday ɗin Amina ne. Wato Hafsat, ya kamata ki san wani abu guda ɗaya. Wallahi duk wanda ya ce ya riƙe duniya a matsayin ita ce mafificiyar rayuwa a gare shi, to tabbas baƙin cikinsa sai ya yawaita a zuciyarsa. Ni na sani ba ki da wata hujja ko dalili da za ki je gaban Allah Maɗaukakin Sarki da ita lokacin da ya ɗauki rayuwarki a daidai irin wannan lokacin da kike aikata wannan laifukan. Ki yi ƙoƙarin barin saɓon Allah. Wataƙila Allah ya ji tausayin ki. Aikata irin wannan laifukan.
Ya isa, ni ko ba wa'azi na zo kai ba. Duka nawa duniya take kai, ka bari ni abin da raina yake so daga duniya fa sai Kaduna. A'a, za ka ta sani gaba kana ta min wa'azi. Ya isa haka nan.
Gaskiya na fahimci abin naki sai addu'a.
Daga ina kike? Tun jiya ba kwana gidan nan ba sai yanzu ke dawowa.
Aku daga school.
Kai ke da kai yana mun hankali. Ban ci mutuncin ki yanzu kenan. Wace irin rawa kenan muke ɗaukar kanki? Kina ya mace, idan kika je tun jiya sai yanzu ke dawowa.
Wallahi Abba, a school na kwana, ina zan je?
Ke kai ki rena mun wayo.
Shi ke na abu da kare mama na ba ta na komai sai da je na ina zan je Abba.
To ai haba. Haba ƴan lelan baba, shi kenan kwantar da hankalinki. Na yadda ai.
Wallahi a school na kwana baba, wallahi Abba.
Ƴan lelan baba, kin san ban ganki ba hankali na tashi yake. Eh? Jiya ko bacci bai iya rutsa ba rashin ki wallahi. To shikenan. Ki haƙuri ki je ki wanka ga abincin nan ki ci. To.
Thank you.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Ita ce babban bakuwa nake da ita. Amina. Na gari a gida. Kwana biyu. Lafiya lau. Masha Allah. A gida kin wani ba a gani. Gaskiya ne. To mu shiga cikin mana.
Wallahi ni kaga gama anan ina sauri.
Ko da ruwa ki sha?
To katin aure na ma ya fito da ni.
Dan kare. Kike san damuwa ta yi. Dole sai an samu dan casin ne dan abun ne da ba a rasa ba. Dan gaskiya ni ba zan iya zuwa da ki ba salin alim. Ba zuwa ne. Allah
Fati ne
Allah.
Wallahi.
Eh to Allah ya kai mu. Amma ya kamata mu je ki dan sha ruwa ba sai kin ce ba kan?
Wallahi ki haƙuri ina sauri ne yanzu ina bar gidan nan ma zan tafi wani guri ne dinga raba kati.
To shi ke na gode sosai. Hello guys.
Hi.
To ya ne?
Ya kike?
Ya ake ciki?
Lafiya.
Ya so Kun shigo kenan.
Lafiya lau wallahi. Ni lafiya ce ba wanke makaranta ba?
Ah, ya za ka gana su? Ai in gaya maka wani friend na ce ta haɗa mana da dan get together muka je muka haɗa ce in gaya maka. Ga DJ ba shi ya ba mu kiɗa can kawai ƙarshe sai gashi ya fara bacci.
Na san za a rana in har dai ba a ganki a makaranta ba kin je wurin lati.
Allah ba za ka gane ba ne sai ka je. Ai yayi bura uba DJ ba ka bacci akwai kiɗa.
Sai kin je dai.
Amma Hafsat ban hana ki zuwa irin wannan biki-bikin ba.
A shan
To in ban da abinka ne a gurin?
Gaya mishi. Wayewa daban ce ai.
Ai ya kamata a waye ai, ai waye ai.
In dai haka wayewa ku take, to Allah ya tsare mu da irin wannan wayewa.
Amin.
To. Ya kamata ku
Ki je ba da ina so zan karasa karatu da zan
Assalamu alaikum, what's up guy?
Abokina ne.
Such a deep thinking guy. Wai me duniya ne dan Allah da.
Ba za ka gane ba.
Abokina, me ke faruwa ne?
Wallahi tunanin yarinyar nan ne yake so ya fara dama min lissafi.
Kamata yayi a ce ka bar wannan tunani. Ka duba fa ko makarantar nan bamu gama ba. Amma ka fara shiga irin rudani haka.
Kuma yi zafi maganin sha Allah.
Gaskiya ni na fara yanke shawarar zan haƙura da yarinyar nan. Saboda gaskiya ina nema in shiga wani yanayi sakamakon soyayyar ta da nake. Ko me ka gani?
Ko da a ci ka rabu da ita, still zaka ci gaba da tunaninta ne.
Abokina, bai kamata a ce dan mutum ya kauce wa hanya ba a guje masa. Bai kamata ba.
Da na gani kenan. To, sai dai ku taya mu da addu'a. Idan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Allah ya sa.
Allah ya sa.
Sai mu shiga ko?
Ya kamata ka cika na ga time din.
Gaskiya abokina tana shawara.
Ka san wahalar da muka sha. Na kuwa wasa ne wallahi.
Shigo school? To ban dai ba.
Yanar tana ta haɗari, me faru?
Waye wancan wanda ban san shi ba.
Lokacin abokin uncle ɗina ne. Ya ce mishi zan shigo school, sai ya ce bara ya rage.
Duk ka bi ka damu, kana tsoron kar a masu naci.
Zan ce ai dole sai ka biyo su.
Ya kamata gaskiya ka rage wannan kishi.
Ni dai ban ga laifin shi ba. Dan yayi kishi akan abin da yake so, ai ba laifi ba ne.
Haka ne, amma ya kamata ku ba shi shawara gaskiya ya rage.
To sai ka ajiye makamanka.
Hajiya, kuɗin nafe ɗin.
Wani kuɗi? To ba zan bayar ba. Ina shiga na nan ba abin da kake sai ka na har ka ce in ba kuɗi, to ka kalli kuɗin ka ba za a bayar ba.
Wallahi sai kin ban kuɗi na, wallahi kin ɗauko ke kin san ni waye kawai da kin gani ina tuka nafe kawai sai ki ce wai.
To bari ka ji.
To wallahi sai kin ban
Ba zan bayar da kuɗi ba. Ba zan ba da ba. In kai mara kunya ne sai na nuna maka cewa baka da hankali.
To wallahi kin ɗauko kanki dalaba ga mu.
Ba zan bayar da To ko dangin ku ne ƴan masu nafefin garin nan, ni na ce ba zan bayar da kuɗi ba sai me?
To ni abun mamaki ma nake gani, ya za in ɗauko ki ce ba za ki ban kuɗi na ba, akan me?
Ba zan bayar ba, ehe na faɗa ba zan bayar ba.
Dan tsefa kin ban kuɗi na ko kuma ki ban kuɗi na in
Malam, dan Allah ka zo mu tafi, kar ka bata min lokaci.
Ba.
Dakata malam, ba ruwanka, ba za ka samu baki.
Malam, nawa ne kuɗin?
500 ne.
Zo mu tafi, zan biya.
Za ka tabbatar za ka biya? Wallahi kin ci sa'a.
Na nuna maka ce baka da kunya mara kunya.
Ni ma na kalli kuɗi na.
Shiga na kai kaucewa.
Ana kuma na yi.
Shi ke da ya wuce ya wuce.
Ya sai zuwa.
Bye.
Kin zamani na zama ke ce sila.
Ta soyayya ta ba zan ya da ke ba.
Ka zama ni na zama kai, kai ne sila ta soyayya ta ba zan ya da kai ba.
Eh, na zo gunki don yaɗa manufata, domin a gare ni kin zarce 'yan mata. Fagen ƙauna ke kika cancanta, soyayyar mu ta zamo makaranta a bar a koya.
Eh, abin fari da kai zan yi soyayya, alƙawari na ɗauka na yoniya. Kai zan ba kulawa a soyayya, kai zan wa irin salon soyayyar da za a koya.
Eh, tafiya ta dai da ke kaɗai ta dace.
Kar da ka bar ni ka sani zan zauce.
Cikin mata ke kaɗai na tantance.
Wa zai so a ce a bar ƙauna za ta bar sha'ayya.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta ba zan ya da ke ba.
Kai na gani nake samayi, a zuciya kai nake ta yayi. Masaurina na barbalayi, soyayyar mu za ta zamto shimfiɗar masoya.
Eh, kalaman naki sun tsumani, dan ke ce kalar zamani. Zuciya ta ki mini adani, dan wataran ki ɗauki gasa a sarauniyar zuciya.
Eh, da zallar ƙaunar ka nake yin fariya, soyayyar ka ta zamo mini hanya.
Kin zama ni ya zama ke.
a soyayya, Kai ne za gaban kulawa ta kalar masoya.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta ba zan ya da ke ba.
Ka zama ni na zama kai, kai ne sila ta soyayya ta ba zan ya da kai ba.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta ba zan ya da ke ba.
Na rantse da Allah bayan wannan na san wani abu dangane da Hafsat, Allah ya shege nake, wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
Ya kamata in gidan rediyo ko kuma masu shirya fina-finai su ɗauke ka aiki, saboda lallai ka cika masu ruwa. Kaga, duk ba wannan ba ne matsala ta. Tambayar ka nake. Tuhun mutum ba wancan labarin nake so ji.
Wallahi na rantse da Allah ranka ya daɗe, iya abin da na sani dangane da Hafsat kenan wallahi.
Ka san me nake so ka gwada? Taurin kai kake so ka gwada.
Wallahi.
Da ka kalle ni ka san cewa na fi taurin kai. Shi ka zaɓa ba ka faɗi gaskiya ba. Ku ci gaba da tambayar shi.
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba, wallahi. Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Wani sa.
A'a, Sergeant.
Yes, sir.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, wata baba ce ta zo tana son ganin ka, amma ta ce ita maman Kamal ne.
Ok, ba damuwa, ku ce ta shigo.
Okay, sir.
Ce maman Kamal. Wallahi ranka ya daɗe bai da wata masaniya akan batan wannan yarinya. Dan Allah, dan Annabi, ranka ya daɗe, a taimaka mun. Shi kenan mun guda ɗaya, kuma maraya ne, bai da kowa sai Allah sai ni.
Kwantar da hankalinki baba. Bincike ne muke, kuma da zarar mun bincika bayi da damuwa, insha Allah za mu sake shi. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu insha Allah.
Ɗana shi kenan guda ɗaya. Numfashi na yana gurin Allah, yana gurinsa. Duk abin da ya ci sai na ci a bakina. Duk abin da na rasa shi ke taimaka min, maraya ne. Ka taimaka min, ranka ya daɗe.
Kake da za ki iya tafiya gida babu insha Allah, ba wani abin damuwa ba.
Ranka ya daɗe, to yaushe zan dawo?
Eh, idan muka duba bayi da laifi, to insha Allah zai ma biyo bayan ki in Allah ya yarda. Da zaran bincike ya kare.
Ƙoƙarta mu. Ƙoƙarta mu don Allah.
Ai wallahi baban nan dan yawa ne ba da ban kai ba da na jiga mai aiki. Yawwa. Yawwa. Zuwa wuga.
Ayya buga.
Ayya wuga. Yawwa.
Tabbas ta ƙwarai ce. Dan ya kamata a ƙara farashi. Wannan mutum ya ci ce.
Ayya wuga.
Wani ko ya maganan kes ɗin yaron nan mai budurwa ne?
Kai. Ni yawan taɓa yin kes ɗin da ya ɗaure min kai irin wannan kes ɗin ba. Yaro sai taurin kan masifa.
Amma kana ganin yaron nan zai aikata wannan laifin?
Aikinka ne fa. Ta yaya za ka gane criminal ta fuska?
To, abin da ya sa the boy look innocent.
By face, not by heart.
Haka ne.
Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Kamar oga ne kira ko?
Wallahi shi ke kira.
Sai ka tashi ko.
Gudu kai ko. Munsa.
Inspector, me ake ciki ne game da kes ɗin batan yarinyar nan Hafsa? Dan ga mahaifinta yana so ya san me ake ciki.
We are still investigating the suspects, sir.
Ya kamata ta yadda za a san me ake ciki.
Yes.
Ranka daɗe. A taimaka min akan maganar yarinyar nan. Da maganar yarinyar nan nake kwana nake tashi. A taimaka min. Ranka daɗe.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Muna tsaye ba kuma za mu gaza ba. Insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu gano bakin zaren, mu gane inda yarinyar nan take, mu kawo ta cikin ƙoshin lafiya.
Ina cikin wani hali, ranka daɗe. Rashin yarinyar nan kusa da ni abin ina damuna. A taimaka min. Ita kenan Allah ya bani. Bayan ita bani da wata 'ya a faɗin duniyar nan.
Inspector Nuhu, sir, ina son ma bacci kuke ku farka. Because I need result. Ba mu da lokaci. Ku haɗa kai, kai da Inspector Lawal.
Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe. Saboda ina so a kawo ƙarshen wannan kes. Ku san duk yadda za ku yi ku gano inda yarinyar take kuma a kawo mana ita cikin ƙoshin lafiya. I trust you. Kamar da na gaya maka, mu 'yan sanda muna iya bakin ƙoƙarinmu muga cewa mun kare haƙƙin al'umma. Kuma ina mai tabbatar maka cewa in Allah da Hafsa za ta dawo gare ka cikin ƙoshin lafiya. Abinda kawai muke buƙata daga gare ku shine addu'a.
Insha Allah muna nan muna addu'a ranka dai.
Ka kwanta lafiya in Allah da in dai magana Hafsa ce an wuce mu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Babu barka.
Yawwa, sannu ku da zuwa. Lafiya.
Na wuni ba.
Lafiya kalau.
Ya gida.
Lafiya kalau. Sannu ku.
Baba sai haƙuri da mu yanayin aiki na san kila kamar kin gane.
Eh, na gane.
To yanayin aiki ne bincike da zo da dole sai mun ɗan taɓa bincike ɗan a ciki.
Ba matsala, ni da nake so ɗana ya dawo. Ba matsala ai.
Ina so mu ɗan shiga ɗakin kamar bincike ɗan kaɗan.
Shi kenan. Ga ɗakin na can.
Wancan za mu iya shiga ba matsala.
Ku shiga ba matsala.
A baba kamar yadda muka faɗa miki dama yanayin aikin namu sai haƙuri sai fa haƙuri.
Haka ne. To, yaushe za ku sako min da auta? Ku taimaka min.
Insha Allah baba karki damu. Yaron ki zai dawo in Allah ya yarda da zarar mun gama bincike.
To Allah ya yarda mana.
Amin.
Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ai ta addu'a ai haƙuri.
Me ke tafe da kai?
A yallaɓai, suna na Dr. Abdulhamid Khalid. Lecturer ne a nan University, State University. Ni ne malamin Kamal wanda ke bincikensa akan maganar ɓatan yarinyar nan.
Ok, Kamal. Ok, na gane. Kana ji, wato har yanzu yana under suspect ne. Laifi ba tabbata a kansa ba har yanzu. Muna kan gudanar da bincike ne. Kuma za mu ci gaba da riƙe shi har sai mun gano bakin zaren.
Haka ne. A dama ranka daɗe, na zo neman wata alfarma ne. Na zo ka taimaka min ne. Wannan yaro yana ɗaya daga cikin abokansa wanda ya zo yake min bayanin cewa ga abin da ya faru da Kamal. To shi da na ga bai kamata na yi ƙasa a gwiwa ba, ya kamata na zo neman masa alfarma domin gobe ne idan Allah ya kai mu za su zana jarabawa ta ƙarshe. To kuma na ga idan bai samu dama ya zana jarabawan nan ba, gaskiya karatunsa zai koma baya. To sai na ga ya dace a taimaka min in zo in nemi taimako a gurinka don Allah a taimaka min a bani shi ya je ya gama zana jarabawa wasu a dawo da shi.
A taƙaice dai kana nufin in bai samu ya rubuta wannan jarabawa ba shekarun nasu za su zo a banza kenan. To, tun da ka ce alfarma, ba zan yi maka alfarma ba. Kuma mu a koda shi Masu ƙoƙari ne muga cewa matasa suna abin kansu ko kuma suna karatu. A dalilin haka zan yi maka abin da ba ma yi, shine mu saki mai laifi ya fita ko kuma a saki wanda ake zargi ya fita. Zan baka dama, Kamal zai je makaranta ya rubuta jarabawarsa, amma za mu haɗa shi da 'yan sanda da za su yi gadin ɗin shi har aje a rubuta jarabawansa ya dawo. Amma kai ina so ka tabbatar min cewa babu wani matsala.
Eh, haka ne. A yalla bai, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, inda ka ba mu shi lafiya, da izinin Allah za a dawo maka da shi lafiya.
Tabbatar min da haka.
Insha
Shikenan, ba damuwa. Ba damuwa. Shikenan. Allah ke. Allah ke.
Allah ya kare girma. Na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Kafin gugan ƙarfe, gwagwarmayar masu gida. Akwai aikin da na kawo na kuma san cewa ba zai gagara ba.
Baka taɓa sawa a yi an ce ba zai yi. Goga, faɗa ta ka cika mata. Me ye buƙatar ka?
Ka san gobe za a kai Kamal makaranta. Zai zana jarabawa. To na tabbata idan ya ji matsa zai iya fallasa asirina. Saboda akwai lokacin da ya gani da Hafsat. Wannan shine abin da ya faru tsakanina da Kamal. Kaga ko idan ya sha wahala zai tona ni. Abin da nake so da ku shine ku je kai da yaranka ku tare mana shi a hanya, za su fita babban gada. Ka tabbata cewa ka kama su, shi kuma an kawo min shi nan.
Gaskiya. Domin har haka ne, ransa zai zama da mamaki. Iya buƙatar ka, ka faɗi ta an gama. Zan tara yara na. Sauran magana.
Hey guys, na fatan kun san abin da ya tara mu a nan wurin. Oga ne ya kawo mana aiki. Aikin da ya kawo mana shine gobe za a ɗauki Kamal, za a kai sa makaranta domin zai je zana jarabawa. So oga ya ba da command cewa mu tare su a hanya, saboda kwalawa ne za su kai shi zuwa wannan makaranta. Za mu tare su, za mu ƙwace Kamal a hannunsu, za mu kawo shi nan. Ina fatan kowa yana ji na. So in Allah kai mu gobe ƙarfe 8 dodge.
Allah ya kai mu oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana
Allah ya daga oga. Ayya! Allah ya daga oga.
Kowa ya tabbata da cewa yana cikin shiri.
Ayya!
Saboda za mu tara babban gada, ta nan za su wuce. Za mu ƙwace Kamal a hannun su mu kawo shi nan wurin.
Dole.
Faɗa ta oga.
Cika namu ne oga.
Biyo ni mun shiri.
Ya oga. Ya oga.
Aikin banza, aikin wofi. Ya za a ce 'yan sanda Su tafi da mai laifi don su kare shi, a ce sun bar shi an ɗauke shi. Me kuke so mu gaya mutanen gari waɗanda suke ganin cewa mu 'yan sanda mu ne za mu kiyaye lafiyarsu da dukiyoyinsu, a ce yau za a ba mai laifi, a ce kun bashi ya gudu a hannunku? This is a disgrace to the police department.
Sorry, sir. Sorry, sir. Wato sir, ba mu san cewa yaron akwai wanda suke da ra'ayi akan kes ɗinsa ba. Da alamun dai bai da suka kai. Sorry, sir.
To ma in ban da rashin hankalinku, ya za a ce irin wannan mutumin da ake zargin sa da babban laifi, a ce mutum biyu, 'yan sanda biyu kacal za ku sa su je su kare shi?
Sorry sir, ba mu san abin haka yake ba.
Ina son gaya muku su waye suka ƙwace kuɗin sa.
A'a. Sorry sir, wannan ne za mu yi ƙoƙari muga insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci.
A sir, ina ganin wannan al'amarin akwai wani abu a ƙasa tsakanin yaron da yarinyar.
Whatever it is, I want you guys to find out within the next 24 hours.
Yes, sir.
Get out of my office.
Sir.
Get out of my office.
Hafsa.
Abba. To, Daddy zai fara santi.
A'a, dama na san zaki ce santi ne. In ba santi ba ne. Ai wannan abincin daɗinsa kamar na tuna lokacin da mahaifiyarki take mun abinci. Hannun kuɗa. Kai, Allah ji kanta da rahama.
Amin, Daddy.
Kai.
Daddy, idan ba damuwa, ina son yi wata magana ne.
Ce irin magana ne yata?
Daddy, ya kamata a samu da za ta riƙa yi maka girki ko yaya ne, saboda ka gani aure zan kuma ba na son in tafi in baka kai kaɗai a cikin gidan.
Gaskiya ne. Hafsa, ni kaina ina tunanin haka, amma sai ina ganin kamar ba zan samu mai hali irin na mahaifiyarki ba. Yasa auren ma kwata-kwata ba na kawo shi a raina.
Haka ne, amma Daddy, ai ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba. Insha Allah, Allah zai kawo ta inda.
Kin yi tunani. Allah ya miki albarka. Ke ma Allah ya baki miji na gari.
Amin, Daddy.